أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدي ومولاي محمد رسول الله. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, har yanzu muna cikin wannan wata mai girma, watan Muharram, watan da ya zamanto mana watan baƙin ciki, watan tunawa da irin musibar da ta faru da 'ya'yan manzan Allah a shekara ta 61 bayan hijira, a shekarar da aka zubar da jinin da ba a taɓa zubar da jini irinsa ba, jinin 'ya'yan manzan Allah da jikokin manzan Allah, jinin ɗan Sayyida Fatima, jinin ɗan Imam Ali jikan manzan Allah, jinin wanda ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin samarin gidan aljanna, jinin wanda soyayyarsa da ƙaunarsa ta zamanto ita ce wata jirgi ne na tsira. Bin su shine mafaka, rashin bin su mutum zai halaka. Duk wanda ya bi su ya tsira, wanda ya bar su ya halaka. A yau muna 9 ga watan Muharram, wanda rana ce da musibu suka yawa, suka ƙara zafi ga Ahlul Baiti, ranar da kishi da yunwa ga matsi ga takuri daga Ubaidullahi bin Ziyad da Umar bin Sa'ad da Yazid da rundunarsu baki ɗaya akan 'ya'yan gidan manzon Allah. Kafin mu shiga cikin shirin kai da kai, kar ku manta a tare da ni akwai Auta da kuma 'yan uwa mata wanda za su gabatar da kansu da kansu insha Allah. Malam Auta, a gabatar.
Yasir.
Na'am Auta.
Muna ma 'yan uwanmu na gida da yara-yara juyayi na waɗannan kwanaki da muke ciki. Sannan kuma muna ƙara taya su bakin ciki da wannan musiba da ta sami al'ummar manzan Allah.
To Allah ya ba mu ladan waɗanda suke raya al'amuran Ahlul Baiti. Akwai a tare da ni akwai 'yan uwa mata, su ma za su gabatar da kansu.
Assalamu alaikum, sunana Fatima Musina Abubakar.
To.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sunana Zainab Mustapha Sa'id.
Masha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim, sunana Fatima Mahbub Mustapha.
To masha Allah, kun ji muna tare da su Zainab da Fatima da Mahbuba. Suna yi muku fatan alkhairi kuma suna taya ku bakin ciki da irin halin da aka tsinci kai na tunawa da ranar shahada da kuma kwanakin da Ahlul Baiti suka shiga cikin yanayi. Kafin mu fara, akwai wata 'yar tunatarwa, shine a cikin irin kwanakin nan ya kamata a ce tun daga ranar 8 ga wata mutum shi ma ya ɗan ringa gwada kansa, yana jarraba kansa na me? Na rashin cin abinci da yawa ko da rashin shan ruwa da yawa. Domin me? Domin ya ringa tunawa da irin halin da Ahlul Baiti suka shiga. Mu masoya Ahlul Baiti ne.
Dama an ce ba a so mumini ya zama yana cika ci yana koshi a waɗannan kwanakin na Ashura.
Yawwa, ice ku kai ma'auta dai baka cika cikinka haka ne ko?
Mu da dama waɗannan kwanakin bakin ciki ne, ba a cika ciki a koshi.
To Mabuba, ke fa, ke ma kina ciki koshi ko baki ciki koshi a kwanakin nan?
A'a, ni ba na cika ciki.
Yawwa, sai ki ringa ci kaɗan kaɗan ko, saboda ki ringa tunawa akwai Ahlul Baiti su ma suna can a wannan lokacin. Imam Husaini bai ci abinci ba, bai sha ruwa ba, abin tausayi. Za ki gani babu ruwan, babu abinci, ga kuma mutane da yawa suna so su ji daga bakinsa, suna so ya kawo musu abinci ko ya kawo musu ruwa. Haka ne?
Kaga mutum ya kamata ya zama yana tunawa da musibar iyalan gidan manzan Allah.
Sosai da sosai Auta. To daga cikin abubuwan da suka faru a irin wannan rana ta yaushe ne? Ranar 9 ga watan Muharram a shekara ta 61 bayan hijira, ita ce ranar da la'anannen Allah tsinanne wanda ba shi da tausayi, ba shi da kunya, babu wani imani da ya rage a cikin zuciyarsa, san duniya da san mulki da san dukiya ya rufe masa zuciyarsa, ya rufe masa fitararsa gaba ɗaya. Babu abin da yake gani illa kawai duniya. Yana jin haushin wa Imam Hussein, saboda zuciyarsa gaba ɗaya ta karkata, ta koma kawai me yake buƙata so yake ga bayan Imam Hussein. Ya taso daga fadar Ubaidillah ya taho izuwa ina?
Zuwa wajen Umar bin Sa'ad. Kun san wane ne Umar bin Sa'ad? Kamar inda na gaya muku aiko, shine wanda aka turo masa runduna yake tare da Imam Hussein a ina? A Karbala. Yawwa, shine yake jagorantar rundunar wa?
Rundunar makiya Imamu
Yawwa, su ne rundunar Yazidu. Bayan wannan la'anannen Allah da ya zo, wane ne? Shine Shimr bin Zuljawsh. Ai kun taba jin wane ne Shimr ko? Mabuba, kin san Shimr? Wace ce a cikin ku za ta iya gaya mana wane ne Shimr? Ki faɗi sunanki sai ki faɗi sunan shi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Zainab Mustapha Sa'id. Shimr ɗaya a cikin maƙiyan Imam Hussein ne. Da ya so ya yaƙi Imam Hussein.
Kuma ya yaƙi Imam Hussein.
Kuma ya yaƙe shi.
Kuma shine ma wanda ya sare kan Imam Hussein. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba ƙaramin la'ananne ba ne.
Yaushe Shimr ya ƙaraso filin Karbala? Shimr ya ƙaraso filin Karbala ranar yaushe ne? Ranar 9 ga wata. Shine irin wannan rana da muke ciki. Yana zuwa shi me ya so ma a yi kawai so ya yi a ranar a fara yaƙi, a gama da su Imam Hussein kawai. Ya taho da wasiƙa, wasiƙar sai ya ba Umar bin Sa'ad, sai yake ce masa ga wasiƙa nan ta wa'annan, ko dai su yi mubaya'a ko kuma su sallama ko kuma a yaƙe su. To sai Imam Hussein ba zai yi ba. Bayan ya zo sai shi Umar bin Sa'ad sai yake zargin, anya wannan ba yana so ya je ya lalata wannan su wasiƙar da na tura ba? In ba ku manta ba masu kallo, a shirinmu da ya gabata na jiya an yi magana cewa Imam Hussein ya zo da kansa, sun zauna da Umar bin Sa'ad domin a samu sulhu, bayan wani ɗaya daga cikin sabon Imam Hussein wanda ya kasance da shi, wanda ake kira Yazid, ya je wajen Umar bin Sa'ad domin a samu sulhu, ya ƙi karɓar sulhun nan. Imam Hussein ya je da kansa, ya je to mu zauna a yi sulhu, shi ma ya ƙi karɓa. Sabida me? Sabida san duniya da san mulki da san abin duniya da san kuma dawwama, wanda kuma bai dawwama ba. To duk da haka bayan ya tafi sai ya rubuta wasiƙa sai ya tura wa Ubaidullahi bin Ziyad. To bayan ya tura masa sai ga jawabin da ya bayar, shine a je kawai a yi me? A fada yaƙi, ko dai su sallama.
Bin Zaid ya tuno Shimru.
Eh, ko dai su Ubaidullahi bin Ziyad ya turo Shimr. Yana turo shi ne sai ya ce ko dai su sallama wa'annan mutane, ko kuma me? Ko kuma a yaƙe su.
Yaƙe su.
Yawwa, ko kuma su yi mubaya, shine sallamawa. To Imam bai karɓa ba. Shi kuma sai Umar bin Sa'ad sai yake zargin Shimr da me? So yake kawai ya ƙwace masa mulki, ya haddasa wannan rigima, a zo a gama shi kenan, shi bai samu ba. Da yake duk mulki su suke gani, suna ganin mulki wani tsiya ne.
Duniya ce kaɗai a idanunsu.
To bayan an gama haka kawai sai labari ya je wajen rundunar Imam Hussein. Imam Hussein yana zuwa sai yake cewa, sai aka tambaye shi ga abin da yake ci, sai yake cewa a nema mana uzuri mu kai gobe. To kafin a yi wannan sai Shimr ya je ya samu Abul Fadl Abbas. Na'am.
Tun da dama a wajen zaman makoki da muka je ko ake cewa shi Shimr da ya zo abin da ya ma shi wannan Umar bin Sa'ad ya mai tahdidi cewa ko dai ya je ya ce musu sai mu baya ko a yake su ko kuma a ƙwace jagorancin da aka ba shi.
Yawwa, wannan tadidin da aka yi masa ai shine yake tunanin, yake zargin Shimr bin Zuljawshi akan cewa me, lalle anya wannan ba so yake ƙwace min mulki na ba.
Kaga in bai bi su ba kenan zai rasa hatta matsayin shi.
Sosai da sosai. To hakan yasa shi kuma Umar bin Sa'ad bayan an je a sanar da rundunar Imam Hussein, to me ya faru? Sai Shimr ya je ya samu Abdul Fadl Abbas, sai yake ce masa da kai da 'yan uwanka su uku gaba ɗaya na an yafe muku, ku tafi kawai. To wane ne Abdul Fadl Abbas? Abdul Fadl Abbas kuma shine me? Shine dan uwan Imam Hussein, kuma shine kashin bayan Imam Hussein a wannan tafiyar, shine marikin tutar Imam Hussein, shine wanda tutar da idan ta yi ƙasa shikenan kamar musulunci ya yi ƙasa. Kamar inda Imam Ali ya kasance wa manzan Allah shine komanda, shine komai na idan za a fita yaƙi yake jagoranta abubuwa, to haka shi ma Abdul Fadl Abbas ya kasance mai shine yake taimakon Imam Hussein.
Haka kenan shine jagoran dakarun Imamu Husaini.
Sosai da sosai. To wai saboda haka shine sai Shimr ya zo ya samu Abul Fadl Abbas yake ce masa, ka je da kai da yan uwanka duk mun yafe muku, ku tafi, an yafe muku.
Kenan so yake ya yaudare shi.
Yana so ya yaudare shi, kuma yana so ya yi mai ya cutar da Imam Hussein tun kafin a fara yaƙi. Kun ga nan wajen me yake so ya nuna shine idan Abul Fadl Abbas ya tafi, shikenan kamar ƙarfin Imam Hussein ya yi mai ya ragu.
Ya yi ƙasa, bayi da mataimaka.
Saboda ai sun san wane ne Abul Fadl Abbas, yana da ƙarfi, yana da juriya, yana da ƙwazo, kuma duk da hakan ya kasance daga cikin kyawawan halayensa yana da me? Yana da biyayya wa Imam Hussein, yana da ladabi wa Imam Hussein.
Kuma gashi yana da matuƙar tausayi.
Wanda yana da matuƙar tausayi. To shine a irin halin da ake ciki ranar 10 ga wata, lokacin da kishi ya yi yawa, Abul Fadl Abbas ana ta neman za a sha ruwa, yara suna ta suma, suna ta faɗi, suna ta tashi. Sai aka zo aka sami Imam Hussein, ake ce masa, ya dan manzon Allah, yara suna cikin wani yanayi, dan Allah a samu wani ya je a zo mutanen nan ko za su ba mu ruwa. Imam ya umarci Abul Fadl Abbas zai ya samu ruwa. Shine har ya samu yana yakan mutane, har ya shiga ciki ya samu wannan ruwan ya ɗebo zai sha, ya ji sanyin ruwan, ya tuna da Abul Fadl Abbas, ya tuna da Imam Hussein, amma bai iya me ba, bai iya shan ruwan nan ba. Haka ya taho ya dawo kafin ya zo shi ma har ya yi shahada.
Ya haƙura da duk kishin da yake ji.
A wannan rana ta tara, wani irin abu za mu iya koya daga cikin halin da Ahlul Baiti suke? A daren 10, shine ranar tara kenan, daren 10 ana gobe za a yi wannan babban masifa na kashe Ahlul Baiti. Ahlul Baiti sun kasance a cikin wani yanayi. Wani irin yanayi suka kasance? Yanzu idan aka ce gobe za a yi yaƙi, gobe za a kashe ku, muka san muna da yaƙinin za a kashe mu gobe, wani irin yanayi za ku shiga? Me za ku yi a wannan dare? Shine abin da za mu koya daga cikin Ahlul Baiti.
Kuma ya Yasir ko kaga Abul Fadl Abbas da shi da yan uwansa su Abdullah da Jafar, lokacin da aka ba su wasiƙa aka ce wai an musu afuwa su tafi.
Na'am. Aikin karɓa suka yi wannan wasiƙar, suka la'anci wannan ɗin.
Aka ruwaito suke cewa Allah ya la'ance ka da kai da afuwar taka.
Yawwa, gaba ɗaya suka ce ai ba za mu karɓa ba. To a nan wajen, a lokacin kun san ya so ya yaudare su ko?
Kaga ya Yasir Har suke kara cewa mu mu samu kariya kenan, shi kuma ɗan manzon Allah baya da kariya. Kaga wannan yaudara ce ba 'yar ƙarama ba. Kuma tana nuna sadaukarwa da biyayya ga na gaba da kai. Da kuma wanda kake tare da waliyin Allah ya zama ka iya ƙoƙarinka wajen ba shi kariya.
A duk lokacin da kake tare da waliyi, kake tare da imami daga cikin a'immat Ahlul Bait, to ya zamanto zaka iya ba da rayuwarka gaba ɗaya. Sannan ka bashi girma, ka bashi daraja, tun ga Allah ne ya daraja shi. Mun ga yadda Abul Fadl Abbas da suka zo da su da 'yan uwansa, 'ya'yan Ummul Banin, 'ya'yan Ummul Banin mahaifiyarsu kenan, wadda ta kasance ita ce menene, matar Imam Ali. Sai aka so a yaudare su, a ce ai ba mahaifiyar ku ɗaya ba, ko ku rabu da shi ku tafi. Sai suka nuna la, duk da ba mahaifiyar mu ɗaya ba, amma kuma mu uban mu ɗaya. Baya da haka kuma menene, dan uwanmu ne, kuma jagoran mu ne, imamin mu ne, za mu ba da rayuwar mu gaba ɗaya domin tasa ta wanzu. Suka ce Allah ya la'ance ka kai da afuwar da ka zo kai mana, mu muna tare da shi har abada. Haka ya zo ya jawo shi ya koma. To a nan wajen me za mu iya koya a cikin wannan rayuwa? Shine ɗaya daga ciki shine duk lokacin da kake tare da mutum wanda kai imani da shi, to kada wani daga baya ya zo ya ce zai maka me, zai canja maka imaninka. Haka ne? Sannan duk lokacin da ka yi azama ka ce za ka taimaki mutum, to kada wani ya zo ya ce masa kakka taimake shi, kuma ka yadda da shi, ka ce za ka menene, za ka fasa wannan taimako.
Ko kuma ya tsorata ka zai ma wani abu.
Domin zai iya kwaɗaita maka abu kuma baka zo ka samu abun ba. Mun ga Umar bin Sa'ad, duk waɗannan abubuwan da aka kwaɗaita masa na mulki da za a bashi gwamnati, a bashi ya zama gwamna, a bashi kuɗi, a bashi wane ne, gaba ɗaya ya samu? Bai samu ba. Ƙarshe kuma ina ya tafi? Yau yana ina? Ya mutu ko mabu ba?
Kaga ba shi ba mulkin nashi gaba ɗaya.
To Mabuba, me za ki ce wa masu kallo? Ƙaunar Imam Husaini ta sake kina ji a ranki za ki iya zuwa ki taimako wani ke ma ko?
Kaga
Kuma idan za ki taimaki wani, in wani ya zo ya ce miki ki fasa, za ki fasa?
A'a, baran fasa ba, saboda dole wanda muka yi imani da shi dole
Inda kuka yi imani da shi Za a tashe ku tare da shi ko?
har ƙarshe mu tafi. Eh, za ta shiga tare da shi.
Yawwa, sannan kuma yana neman taimako, za ku taimaka masa ai ko?
Eh.
Masha Allah.
Kaga kuma yana gwada muhimmancin sanin darajar addini. Wanda ba zai yiwu mutum ya sadaukar da addinin shi saboda dan wani abun duniya ba.
Yawwa ta. Yanzu wani zai iya cewa misali kawai ke yanzu ba Zainab ko Fatima ce?
Zainab.
Ta. Yanzu Zainab, wani zai iya zuwa, kun shiga cikin gari. Kuna zuwa zai ce wai me yasa zaki ta sa hijabi? Me yasa ba za ki ringa sa mayafi ba? Wace irin amsa zaki bata? Zaki ce ai akwai mutane, yanzu ke addinin ki ya baki ki sa hijabi ne. Kawai don me yasa zaki ce zaki sa kuma mayafi? Zaki ce a'a, to wata za ta iya canja miki ra'ayi ta ce ki sa mayafi ki karɓa?
A'a.
Me yasa?
Saboda addini na ya faɗa mace ta ringa zama da hijabi Kamil ta zama
Da hijabinta ko da yaushe. Yawwa. Kamilan za ta ci gaba ko ina ta rufe shi ko? Yawwa, to haka ake so. Abin nufi shine kada wata ta zo ta ce za ta canja miki ra'ayi ko?
Eh.
Ke ko me za ki ce? Me kika koya daga yau, daga 8 ga wata zuwa wannan? Daga daren 10 ga wata.
In ma muna cikin yanayi mai wahala, mu zama muna cikin
Muna tawakkali da Ubangiji, muna dogara da Ubangiji ko?
Eh, mu dinga taimakon imamin zamanin.
Yawwa, akwai wani abu da ya faru a daren 10 ga wata, irin ranar nan da muke yau, ranar 9 ne ga wata ko? To daren 10 ga wata wanda Ahlul Baiti sun kasance sun tabbata gobe abin nan zai faru, gobe ne dole za a kashe su. To amma ya saka kasance? Daman Imam Husaini ya ce wa Umar bin Sa'ad da shi da rundunarsa sun Shimr, ku ba mu dama ta kwana ɗaya domin mu gana da Ubangiji. Sai suka kasance wasu daga cikinsu suna karatun Alkur'ani, wasu suna karatun addu'o'i, wasu suna yin salloli, wasu kowa da ibadar da yake yi, suna ta yin ibada kala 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 kala. To kowa ya shagalta, amma ina Sayyida Zainab? Sayyida Zainab me ta kasance tana yi a lokacin? Sayyida Zainab idan ta je ta ga wa'yancan suna sallah, sai ta je wajen wa'yancan sai ta ga suna yin me? Suna karanta Alkur'ani. Sai ta ga wa'yancan suna menene? Suna yin addu'o'i. Imam Husaini ya yi sallah, ya tashi ya yi munajati, ya roƙi Ubangiji, ya zo ya zagaye wa'annan tantuna, ya duba wa'yancan, kowa yana cikin ƙoshin lafiya, babu wani abu da ya faru. Ga ƙishirwa yana damun su, ga yunwa yana damun su, wani irin hali ya samu kansa? Kawai sai Sayyida Zainab take ta kalli sama, tana kallon sama sai ta kalli duhun dare, ga kuma wa'yancan mutanen can su kuma me suke? Suna ta kiɗe-kiɗe, suna ta raye-raye, kamar gobe za su gama da wa'annan mutanen, za su samu alƙawuran da ake musu. To sai Sayyida Zainab take ta rasa wai da wa za ta yi magana. Idan za ta yi magana da ɗan uwanta, kamar za ta karya masa zuciya ne, tana ji zuciyarta a karye, su ma sauran da aka sai ta rasa wani irin hali za ta, wani irin abu za ta yi. Kawai sai ta kalli dare, sai ta ce to ba in yi magana da daren. Take cewa ya kai wannan dare, ka ƙara tsayinka, kada ka waye da wuri. Domin menene yake so ya ce? Take cewa ya kai wannan dare, kada ka yi gaggawar wayewa, rana kada ki zo, daren nan kai kuma ka yi tsayi. Domin ta tabbata menene zai faru, washe gari za a kashe wannan, ana waye gari akwai abin da zai faru. Idan tana cewa idan ka waye gari lallai ga abin da zai faru. Sai da Zainab ta shiga cikin wani yanayi. To mu a matsayinmu na masoya Ahlul Baiti, a irin wannan dare na ranar me, na ranar 9 ga wata, daren 10, kada mu zamanto cikin rundunar Yazidu, mu kasance cikin rundunar wa Imam Husaini. Rundunar Imam Husaini ba tana nufin iya rundunar lokacinsa ba, tana nufin duk wanda ya kasance yana ƙaunar Imam Husaini, to daren Ashura kada ya bacci. Daren Ashura ya zama motsa dare ne na me? Na ibada, dare ne na munajati, dare ne na ƙaunar Allah da kuma tawajjuhi da fuskantar da kai zuwa ga Allah. Mu kasance a koda yaushe muna tuna Ubangiji. So daren dai Ashura ya zamanto mana dare ne wanda za mu ringa menene? Tunawa da wannan musiban da suka faru, mu koma ga Allah muna neman yafiya, muna neman gafara. To in Allah yadda Allah zai gafarta mana kuma Allah zai taimake mu. A nan ne muke so mu kawo wannan ƙarshen shirin, amma kafin mu tafi na san auta akwai 'yan nasiha da zai yi wa masu kallo, domin gobe idan an tashi za a fito wajen zaman Ashura da yawa, a fito da safe, a fito cikin shiga ta mutunci, cikin nutsuwa, Cikin tunawa da Imam Husaini, sannan a kasance cikin waɗanda za su yi mai za su dinga yin kuka. Idan ma ka kasa yin kuka, to ka yi kamar kana yin kukan, ka tuna, ka ji tausayin Imam Husaini, ka ji tausayin Sayyida Zainab, ka ji tausayin Abdul Fadl Abbas, ka ji tausayin irin su Alƙasim ɗan gidan Imam Hassan da suka kasance.
Kuma dama ya Yasir ko kamar yadda yake wannan daren na tara dare ne na tunawa da Abul Fadl Abbas.
Na goma ko?
To kaga dare ne da ya kamata musamman ga su matasa da yare-yare 'yan uwana su kasance masu ji a jikinsu da kuma sadaukarwa da duk iyawansu a inda suka samu kansu.
Masha Allah. To masu kallon mu, sauraron mu, anan muka kawo muku wannan shiri namu na yau. Amma kafin mu tafi, zan so 'yan uwan mu mata su ma su yi sallama zuwa ga wayannan kuyiwa masu kallon mu sallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bisalam.